To, bari mu fara da abubuwan da nake ganin sun yi daidai. Sun mai da martani. Ban ce shi ba, shi shugaban ƙasa ya sa mukarraban shi wanda suke ƙarƙashin shi, minista na watsa labarai, minista na harkokin ƙasa, masu wanda suka saba faɗan jawabi da miyan bakin shi, sun yi magana, sun ce Amerika wannan barazanar da ta yi mana ba shi da hujja. Kuma su ma suna nan suna iyakan ƙoƙarinsu a kan maganin wannan barazana na rashin zaman lafiya da ke damunmu. To, abin da bai yi ba shine a matsayin shi na shugaba ya zauna ya kalle mu a talabijin ko rediyo ko wani abu, ya yi mana magana direct, kai tsaye mu da shi. 'Yan Najeriya, na san dai kun san kuma kun ji abubuwan da Amerika ta ce ta ji ana yi a Najeriya, cewa ana yaƙin ƙare dangi a kan Kirista, kuma za ta ɗauki matakai, matakan nan kuma ba na alheri ba ne. To, mun mayar musu da martani, mun ce ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Kuma mun ce mu ma muna na muna iya ƙoƙari. Yanzu da ni da ku 'yan Najeriya mu kwantar da hankalinmu. Ya mana bayani wanda yadda shugaba ya kamata ya yi. Ya nuna mana cewa wannan ba abin da zai kamata zai haɗa mu faɗa ba ne. Musulmi na cewa an cire Kirista, an ce su ake kashewa, bayan mu ma ana kashe mu. Kirista na cewa alhamdulillah, maganin fitintununmu ya shigo, Amerika ta ce za ta shigo. Wasu na nan suna cewa ku ne ba ku sani ba, wasu na nan ya sake ta da tsohon ciwo. Dama ya muke? Wannan abu ya dame mu gaba ɗaya. To yanzu kuma sai aka zo aka ƙara mana. Kamar dama shine niyyar Amerika ta cinna mana wuta, muna cewa ku kuka kunna, wannan na cewa ku kuka kunna. To ya kamata shugaban ƙasa ya yi mana magana, ba kuma sai mun roƙa ba. Ba abin nan ne da za a ce ya yi don ya yi mana magana har ya sauko daga inda yake. Ba gata ba wani menene ake cewa, ba alfarma ba ne. Aikin shi ne ya mana magana, bai
Ya muku magana, ministan harkokin waje ya magana.
Ba shi ake magana ba, Suleiman. Akwai lokacin da shugaban ƙasa zai yi magana da kanshi kai tsaye. A wasu ƙasashen mutum biyu ne ko uku za su mutu a wani abu, za ka ga ya zo. Yanzu daga lokacin da Amerika nan ta yi magana zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san mutanenmu da suka mutu. Kuma ba ma son mu ji jawabi daga bakin wa'yansu. Wannan abin ya kai wata ƙasa can waje ta zo ta ce Najeriya ga munan ku shirya, za mu zo kuma da munanan niyoyi, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Tunda har shugabansu ya buɗe baki ya ce da ganin bindigogi ma za mu zo mu yi maganin wanda suke wannan abin. Ai ya kai ko shugaban ƙasa ya mana magana, ya kwantar mana da hankali, kuma ya ce mana da masu murna ɗin da wanda gaban suke faɗuwa duk bai wannan bai tashi ba, bai yi ba. Na biyu, idan Amerika ta ɗauki wannan matakan nata ne da wasu hujjoji waɗanda suke ba su da ingantaccen tushe, an masu ƙarya, an ji an aika musu da wasu abubuwa masu bakin da suka fi wasu sun je sun yi, ya gaya mana kuma ya gaya mu Amerika. A Najeriya ba haka ba ne. Musulmi na kashe musulmi, Kirista na kashe Kirista, babu wanda baya mutuwa. Saboda haka kuma ku Amerika kada ku kunna mana wutan da za ta zo, ku bar mu ji da abinmu. Kuma ya faɗa mu ji ya gaya mu Amerika. Tunda mu talakan Najeriya ba zai iya magana da Trump ba, amma shugaban ƙasar mu zai da shi. Sannan kuma har yanzu bai ga muna, sai dai mu ji an ce an sun gayyace shi, sun gayyace shi, sun gayyace shi. Mu muna gaya mashi kan ma ya fara je Amerika. Na ɗaya dai ba zai amfanin komai ba, wulaƙanta shi za su yi, za su mai da shi abin dariya ne. Don da Trump dama ya sha yin wannan, ya kira shugaban ƙasa, ya sa 'yan kamara a gaba, ya sa 'yan jarida a gaba, ya ci maka mutunci. Kai ya je inda ya kamata ya zauna ya maganin matsalan anan take. Wa'anda ya kamata ya sa su a gaba ya nemi maganin su 'yan Najeriya ne, ba 'yan Amerika ba ne. Sannan kuma ya bincika wannan, shin ta ina ne irin waɗannan muganan maganganu suke fita suna zuwa wurin Amerika? Ya sa ambassador. Jakadanmu a Amerika shine shi.
Ko tari aka yi a ƙasan game da Najeriya, zai ce ga abin da aka yi, kuma ni ga shawaran da na bayar. Ya za a ce Buhari, Tinubu ya bar mu muna zaune shekara 2 bai naɗa ambasada ba a ko'ina a duniya? Ba taɓa yin wannan ba a tarihin Najeriya. Shi yasa ake mana irin wayannan abubuwa ɗin. Don a duniya, a tsarin mu'amala na ƙasa da ƙasa, idan ba ku da ambasada kamar ba ku da kowa ne a wurin, komin yawan ku kuwa. Kuma ya san da wannan. To me hujjan shi na cewa bai sa mana ambasada ba?
Wasu suna ganin ire-iren ku da kuka so shugaban ƙasa ya yi magana a yanzu kamar kun yi sauri ko azarbaɓi, tunda ana ganin cewa idan ana buƙatar maganar shugaban ƙasa, yana buƙatar ya tattauna ko da jami'an gwamnatin ƙasar Amurka ko da shugaban ƙasar Amurka, ana buƙatar kuma ya gaya wa 'yan Najeriya matakan da gwamnatin Najeriya ta ɗauka. Shi ake ganin cewa ai ya kamata ya gama tattara bayanai da alƙaluma da kuma matakin da Najeriya za ta ɗauka kafin ya yi wa 'yan Najeriya jawabi.
To yanzu Abdullahi Awalu, kwana nawa ne da aka yi wannan abu? Ana magana fa kusan mako 2 kenan. Har yanzu shugaban ƙasa yana tattara wannan shaidan da Amerika ke da shi ne? Ba shi ya yi wannan kasafin ba. Amerika ce ta yi. Hankalinmu ya tashi har ma muka koma muna ta faɗe-faɗe na baki da wannan. Me yake jira? Inda shugaba Tinubu na da niyya ya yi mana magana, tuntune kamata ya yi. Zuwa Amerika ba shine muhimmin abu ba. Ka gane inda aka yi ɓanna nan ake magani. Ba abin da zai je ya gama Trump. Ai Trump ya san maganganun da ya ba gaskiya ba ne. In ma wasu suka ba shawara, sun san ba gaskiya ba ne. A ce a Najeriya wai Kirista kawai ake makashin kare dangi. Musulmin fa su je ina su kai nasu karan? Kuma mu ba mu san wanda zai haɗa mu faɗa. Ba wani abin da zai nema wanda za a ce yana jira. Kuma yanzu in mun ce ba za mu ce shugaban ƙasa dube mu, yalla bai ranka ya daɗe, shugaba Tinubu. Mu ne 'yan Najeriya, don Allah gaya mana wani abu da zai kwantar mana da hankali. Ga fa wata ƙasa can ta ce za ta faɗo mana. To jama'ar Allah, sai hujja ne yanzu ya ce mana to ku tsaya tukuna sai na tabbatar da na shirya. To in shi bai shirya ba, mu mun shirya, kuma muna roƙo in mun ce da mun tambaya yanzu saboda muna da 'yancin mu ce shugaban ƙasarmu yi mana magana. To yanzu mun roƙe shi, don Allah shugaban ƙasa Tinubu, gaya mana halin da muke ciki.